A komai bismillah ya rabbana subhanallah ni'ima kamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai girma babban kwamanda, kamar yadda ka ba da umarni a wannan yammaci mai albarka, akwai ɓangaren operation a gabanka wanda suke ta ɗauki ba daɗi bisa jagorancinka domin su ga cewa an tsaftace dukkan wata ɓarna da ke faɗin jihar Kano. Mai girma babban kwamanda, a waɗannan su ne dakaru da suke jagorantar ɓangaren operation. Wannan ya haɗa da ɓangaren shi kansa operation ɗin da kuma bid-bid da ake da su kamar gidan zu, asibitin Murtala, asibitin ido da sauransu, wanda sun kai akalla wajen guda 10. Sannan kuma akwai antibara, ita ma tana ƙarƙashin su. Akwai kuma patrol, ita ma tana ƙarƙashin su. Duka suna nan da traffic, duk suna ƙarƙashi su. Haka ba tare ɓata lokaci ba, za mu nemi ACG na wannan ɓangaren domin ya gabatar jawabi kamar da babban kwamanda ya umarta a taƙaice, domin a ci gaba da gudanar da al'amura.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma babban kwamanda na Kano State Hisba Board, Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ina mai farin cikin sanar da kai rahotannin da muka tattara a tsawon waɗannan lokuta da muka ɗauka muna aiki. Kuma kamar yadda ka sani, mai girma babban kwamanda, shi ɓangaren operation department ne mai girma, kuma yana ɗauke da ɓangarori, ma'ana manyan sassa guda huɗu da suke ƙarƙashinsa, waɗanda suka haɗar da shi operation ɗin wanda yana da unit a ƙarƙashinsa, akwai kuma ɓangaren patrol wanda shi ma unit ne, akwai kuma ɓangaren traffic wanda yake kula da hanyoyi da danjoji na kan hanya, akwai kuma ɓangaren antibara wanda yake kula da kaiwa da komowa na ƙananan yara wanda suka bar gaban iyayensu. Kuma a taƙaice waɗannan sassa duka a wannan tsawon lokaci sun yi aiki tuƙuru ƙarƙashin jagorancinka da kuma bisa amanar da ka ɗora mana, wanda an samu nasarori masu yawa a kai. Amma ina amfani da wannan dama wajen roƙonka in faɗi kaɗan daga cikinsu a gurguje. A misali, mai girma babban kwamanda, ɓangaren operation an gudanar da ayyuka na kauda baɗala a cikin wannan babban birni na jihar Kano, local government 44, bisa dalilai mabambanta. Wani ɓarnar da aka kawar, ƙorafi aka samu daga mutane daban-daban na sassan garin nan wanda suka turo mana, kuma muka turo wannan ofishi naka mai albarka ta hanyar ofishin DCG operation domin sanar da halin da waɗannan eriyoyi suke ciki, tare da neman izini daga gare ku domin a sahale a je a aiwatar da waɗannan ayyuka bisa ƙa'ida. Kuma wannan umarni mun same shi ba tare da ɓata lokaci ba, mun kuma tura ɓangaren sabalan kamar yadda doka ta tanada. Ba za mu tafi aikin kai tsaye gadan-gadan ba sai mun samu ma'aikatan mu na ɓadda bami sun je sun tabbatar da waɗannan bayanai da aka kawo daga waɗannan mutane haka yake haƙiƙa. Bayan an tabbatar mana da wannan, kuma mun bibiya mun ga inda ya dace mu aikin, mun ɗauki matakin aikin domin mun kawar da baɗaloli da yawa wanda ya shafi gidajen yara ƙanana 'yan shekara kimanin 18 waɗanda sun baro gaban iyayensu. Kuma mun samu matsaloli a waɗannan gurare na matan aure da suka kuɓuce daga hannun mazajensu suka samu guraren shaƙatawa a gidajen gala aka ba su. Kuma wanda ma misalin haka, a iya shekaran jiya kawai mun samu irin waɗannan yara kusan guda tara wanda muka mai da su hannun iyayensu da mazajensu. Bayan nan mun samu nasara ɓangaren operation ta kau da ayyukan bori da tsafe-tsafe, wanda duka waɗannan ayyuka mun shigo da su cikin wannan gida, kuma an samu gagarumar nasara ta inda shugabanninsu suka tuba kuma suka amince hukumar Hisba wannan kaya da suke aiki da shi a lalata shi. Kuma tuni bisa umarni muka haɗa shi a cikin ayyukan giya da muka fasa aka lalata waɗannan kayayyaki. Kuma sannan bayan wannan mun gudanar da sintiri a gurare daban-daban domin ƙarfafa tsaro da kuma nuna wa masu ƙoƙarin tada zaune tsaye ta hanyar baɗala da fito da yaran mutane daga gidajen iyayensu cewar hukumar Hisba a shirye take. Wannan ɓangaren operation, abubuwa da aka yi suna da yawa, amma kaɗan ne daga cikinsu muka faɗa saboda lokaci. Sannan a ɓangaren patrol, mai girma babban kwamanda, mun yi amfani da dalilan da suka sa aka samar da wannan unit, shine domin bayyana wa al'ummar jihar Kano ƙarfin hukumar dakarun Hisba da kuma zagayawa a cikin garuruwa lungu da saƙo don firgita waɗanda suke da yunƙurin aikata miyagun laifuka a cikin lunguna, tare da taimaka jami'an tsaro na 'yan sanda wajen abin da ake kira show of force, wanda suke gayyata a duk lokacin da matsaloli irin waɗannan suka taso. Wanda mai girma kwamanda zai iya tunawa, lokacin da aka samu matsala ta zanga-zanga a wannan gari, duka hedikwatocin 'yan sandan nan ƙananan hukumomi 44 da kuma areas commander.
Babu inda bamu tura dakarun Hizba ƙarƙashin jagorancin mai girma kwamishinan 'yan sanda an yi aiki har Allah ya bada nasara ba. Wannan a taƙaice kenan, banda abin da ya shafi kula da masallatai, kula da guraren bukukuwa da kuma samar da tsaro a dukkan guraren da jama'a suka buƙaci hukumar Hizba ta taimaka musu. Kuma a ɓangare na gaba shi ma a taƙaice, ɓangaren da ya shafi traffic, guri ne wanda dama dalilin kafa shi domin samar da cikakkiyar kariya ga mutane da al'ummar jihar Kano da suke amfani da waɗannan hanyoyi, musamman gajiyayyu da yara 'yan makaranta da masu buƙata ta musamman, da kuma sulhunta jama'a idan haɗari ya faru, da kuma ɗaukar waɗanda aka yi haɗarin da su zuwa emergency domin ba da agajin gaggawa, wanda kuma hakan ya yi tasiri, ya ba da gudunmawa sosai wacce a yau al'ummar jihar Kano suna alfahari da wannan. Sai kuma ɓangare na ƙarshe a taƙaice, shi ma ɓangaren da ake kira antibara, wanda wannan sashi shi ma an tanade shi ne domin a tabbatar da cewar an tsaftace ƙwaryar titunan cikin birnin Kano daga yara waɗanda su ba almajirai ba, su kuma ba mutanen da suke gaban iyayensu ba, yara ne waɗanda suke gararan ba akan tituna, su kwana a ƙarƙashin gadoji, tashoshi, wane ne da dai sauransu. Wannan ɓangare ya yi aiki tuƙuru wajen sauƙaƙa waɗannan abubuwa, kuma hakan ya samar da raguwar haɗarurruka da kuma tsaftace hanyoyin da aka riga aka samar. Sannan bayan mun gama da wannan unit, akwai sashi da yake ƙasa wanda ake kira bit bit, wanda waɗannan kamar yadda mai girma acting ya faɗa sun shafi irin gidan zu da makamantansu. Musamman a wannan shekara mun samu al'amura ɓatattu musamman a wannan gidan zu, tun daga kan 'yan daudu zuwa mutanen da suke ɗauko yara daga gida su shigo da su da niyyar kallo, wanda kuma ba shi ne gaskiyar lamarin ba. Ga kuma wata sabuwar matsala da aka samu ta kwanan nan wacce mai girma OC Zoo ya kawo mana muke aiki a kanta, ta yadda wasu suke kwaikwayo ɗabi'u na ƙasashen kudu masu zane a gefen fuskar su. Wannan zane duka an yarda an amince ƙungiyoyi na asiri a wasu sassan kudancin ƙasar nan suke so su shigo da su ta wannan hanyar ta dabara, wanda muna nan muna aiki a kai, kuma za mu rubuta takarda za ta zo gabanka domin dubawa da kuma ba da umarnin da ya dace don kau da wannan. Ko ba zan rufe wannan bayani ba sai na taɓo kaɗan ko ɗaya ko biyu daga nasarorin da aka samu a wannan shekara. Mai girma babban kwamanda, akwai bit da aka ware wanda yake titin Jajira can ƙaramar hukumar Ungogo, ƙarshen kwalta. Wannan unguwa kafin a samar da wannan bit sansani ne na mutane masu zaman jinsi iri ɗaya, kuma sansani ne waɗanda ake ɓata matasan unguwa da na wasu unguwannin ma da sunan ayyukan daudu. Mun samu cikakken rahoto kuma mun yi tanadi mai kyau, mun nemi izini daga nan an ba mu ƙarƙashin DCG operation, mun je domin hana wannan biki na auren jinsi da za a yi. Kuma isar mu ke da wuya suka yi mana kwantan ɓauna, suka far mana da doke-doke da jifa, suka farfasa gilasan motocinmu, suka jiwa ma'aikatanmu raunuka, suka nemi su banka wa outpost ɗinmu na wuta wuta a wannan guri. Amma duk da haka, mai girma babban kwamanda, saboda horon da muka samu daga gare ka da kuma kiwon da kai mana na mu tsaya mu jajirce akan wannan aiki, sai da muka ga mun kama shugabannin waɗannan baɗala da aka shirya, kuma mun kamo su, mun kuma gurfanar da su a gaban hukumomin da ya dace, wanda rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta ga girman abin da muka yi da jinjina mana da ta yi, ta karɓi kes ɗin ma gaba ɗaya a hannunta, ta ce a koma Bompai a yi shi a gurinta. Kuma aka yi wannan aiki a Bompai, kuma tare da horewar mai girma kwamishinan 'yan sanda ya shige wa hukumar Hizba gaba, aka gurfanar da waɗannan mutane da aka kama a gaban alkali. Tuni kuma alkali ya tura su gidan yari, ya ce sai bayan wata 3 a dawo da su. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce, irin waɗannan suna da yawa, mai girma babban kwamanda, sai dai saboda yanayi na lokaci za mu taƙaita a nan idan lokaci ya je. Eh, yes, akwai matsaloli. Matsaloli, mai girma babban kwamanda, shine wannan gida kowane ɓangare yana da abin hawa wanda yake tafiya aiki. Surveillance suna da mota, provost suna da mota, ina ne suna da mota, wanda mu kuma mu da muke yunkurawa komai dare komai rana mu je aikin nan, ranka dai ba mu da ko babur, ba mu da shi, ba mu da.
Motocin kuka kashe?
Allah ya kiyaye kasa. Ai wannan motar ma ni Hafiza har yanzu ya gaya min lagiretan ta maɗimi yake, ka gane? Eh, ya bayar, amma ga tara.
Saboda Haka su ɓangaren operation, saboda yawan zirga-zirga Abin da ka faɗa yanzu ma, ka ce an doki motar ku, an fasa motar ku.
Yawwa sa. Yawwa sa.
Kuna da mota amma tana shan wahala, saboda ko a aikin operation zaka ga duk inda motoci suke a duniya, inda na operation ne zaka an sa musu raga, an sa musu abin karewa.
Yawwa sa. Yawwa Gaskiya ne sa.
Ko 'yan sanda masu kwantar da tarzoma ko irin wannan, zaka ga shigar su daban, suna sa waya, suna sa Abun kare fuska da sauran abubuwa.
Gaskiya ne sa. Gaskiya ne sa. Gaskiya ne sir. Gaskiya ne.
Kuma an san abin da ya sa Hizba wata ran muke gama da irin wannan, a dokar mu an ce kada mu ɗauki makami mai aman wuta.
Gaskiya ne sir. Gaskiya ne.
To kuma wata ran zaka je ka tare da masu laifi, su kuma suna da makami mai aman wuta.
Gaskiya ne sir.
Mu kuma a dokar mu an ce sai dai mu ɗauki sanda ko gora ko abin da ya kama da haka don kare kai, non fire arms.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne sir.
Yasa wata ran ma da aka samu irin kulkin nan da aka ce a ba hukumar Hizba kulkin nan mai shocking, sai da aka je kotu a kansa.
Gaskiya ne.
Wasu na ganin cewa ai tunda dai yana fidda wuta, to in Hizba ta riƙe shi kamar an saba wancan doka. Muna ga insha Allah za mu sa a yi gyara a dokar Hizban ya zama akalla dai kulkin nan da zaka dan cona mutum, in akwai ma makami a hannunsa ko akwai adda a hannunsa ko wani makami da zai cuci mutane da shi, a dan jona masa ya wurgar.
Gaskiya ne sir. To, alhamdulillah. Okay, sir. Gaskiya ne, sir. Gaskiya ne, sir. Gaskiya ne. Gaskiya ne sir.
Akalla zai taimaka a dinga kama mutane da wuri.
Gaskiya ne sir.
To wannan insha Allah.
Sannan na ƙarshe sir, akwai hotel. Wannan hotel ya damu mutanen unguwar Giginyu a ƙaramar hukumar Nasara, ya kai musu koyaya, ga DSS, ga komai a gurin, amma gurin ya addabe su. So saboda haka suka rubuto ma ƙorafi, ka sauke ta hannun DCG operation. DCG operation ya neme ni, ya ce ka ba da umarni lalle babban abin da ya fi ɓata ma rai da aka sa sunan hotel ɗin nan Imani. Saboda haka wannan Imani kusan akwai, in ka ɗauko Suratul Baƙara wacce ke magana akan imani, ka mai da ita da Hausa, Allah yana magana akan masu imani. Saboda haka kuma an zo an sa hotel Imani. So saboda haka wannan mun sha wuya sosai, mai girma CG, amma mun baza komanmu sai da muka tabbatar mun yi abin da ya dace. Ina mai tabbatar ma da cewar a yanzu an goge wannan sunan hotel, ya tashi daga Imani ya koma Embassy, da rasitansu da takaddunsu da komai duka an gama. Sannan kuma yara da ake shiga da su ƙanana da masu baburan a daidai sau da makamantansu da an kawar da wannan. Yanzu wannan ya zama tarihi. Kuma sun yi ƙungiya, community ɗinsu sun ce za su zo su duba su yi ma gaisuwa. To tafiye-tafiyen da ka riƙa yi shi ya haifar da wannan. Sannan a ɓangaren bit a ahuwa, mai girma komanda, kada su ji mun ambaci iya namu. Akwai motor park, ga motor park. Samar da motor park ɗin nan asali ya samo dalili yadda ake safar ƙananan yara ana fita da su. Sai aka ga cewar to hukumar Hizba ita tafi kusa da kiyaye haƙƙin mutane da sauransu, da kuma abin da ake gani jama'ar gari sun yarda.
OC Motor Park.
Ga shirin Bashir.
Kai ne a Motor Park.
Yawa. So
Motor Park nawa muke da shi a Kano? Kano da
Wanda suke connecting ɗin jiha da jiha. Akwai ta wannan Ƙofar Ruwa, akwai ta Mil 9, sai ta Bacirawa.
Unguwa uku.
Ya ta Rijiyar Lemo.
Dukkan sa kana da 'yan Hizba a wajen?
Duk a ba duka muke da posting ba.
Nawa ne kake da 'yan Hizba, nawa ne ba 'yan Hizba?
Unguwa uku ce kawai muke da posting a gurin.
So ragowan sai dai ku je ku duba ku ga.
Yau sai cikin da muke. Sai dai mu je mu yi patrol sai mu fita.
To yayi.
Ranka dai, akwai abin da Mejo ɗin da ban ƙarasa ba.
An zai dinga faɗa mana internet.
Ranka dai, a ƙarƙashin wannan aikin da aka samar na motor park, kusan wallahi ba kowa ne ya san abin da ake ba. A lokaci guda mun kama yara sama da 50 wanda aka yi fataucinsu za a fice da su. Sama da 50 an sace su, za a yi kudu da su, a canja mu sunaye.
An sace Akwai ma wanda na gani an kawo min, wanda wasu mata da aka ɗebo su za a kai su ko ƙasar Libya ne ko Kuwait za a kai su. Aka shirya za a fita da su ta nan Kano, a kai su Lagos. Daga Lagos za a shiga da su Benin, Togo, a kai su Ghana. Daga Ghana za a yi musu passport. In a yi musu passport sai a tafi. So in an tashi neman su ba za a ga wani record a airport ba.
Gaskiya ne.
Ba za a ga ko ina ba saboda passport ɗin ma da aka je aka yi musu a Ghana aka ce za a yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To shi ma wannan an kawo min sunayen, an yi nasara an kamo wannan mata da take ɗiban matan da 'yan mata da zaura da matan aure, ana kwaɗaitar su cewa an fita ƙasa waje ana samun kuɗi.
Alhamdulillah, Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Suna kai su ƙasashen Larabawa, suna kai su ƙasashen wato nan Afirka wasu gurare da nufin za su yi aiki.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Eh, so wannan ma na san wannan aikin ku ne.
Sato wannan kaɗan daga ciki kenan.
Fitar da yake tracking ake na wani.
Okay.
Yawwa.
Wani case ne shi ma yanzu aka wasu yara ne guda bakwai. Su wanda na sa yanzu aka riƙe su. Akwai wanda ya zo zai fita da su. To shine wanda aka ce ya je cin abinci. To shine na ce a riƙe min yaran.
Yara guda bakwai.
Yara guda bakwai.
An gama yaran suna
Yanzu haka suna hannun mu a nan tasha. To su ne wanda na ce a riƙe min su, shi kuma idan ya dawo a riƙe min shi, ga nan zuwa. Motar kuma a riƙe ta kar ta tashi. Sai na zo sai mun tattauna da su, in mun tabbatar ba matsala, yawwa, sai mu ba da inda matsala kuma sai mu tafi da su insha Allah.
Sai an zo an ji bayanin yaran na waye. Sai a tabbatar, inda matsala sai a kawo mana da su.
In Allah ya yarda.
Eh. To kaga yanzu wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Sai ina mai gidan zu?
Ga gidan zu sa. Wannan shi kuma akwai matsaloli a cikin gidan zu.
Gabatar mana da
Shi yasa zan amfani da wannan damar in ba shi waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
To mai gidan zu.
Ranka ya daɗe, assalamu alaikum. Abubuwan da zan faɗa ni a sati da aka yi aikin sallah, Mun kama 'yan daudu 33.
'Yan daudu.
'Yan daudu. Mun kama 'yan daudu 'yan TikTok, wanda mace namiji zai shiga mace su zo suna rawa sa a TikTok. Mun kama uku a wannan aikin sallah, yanzu suna bursu. Sannan yara, mun sami yara 456 wanda suka bata. Wayannan Hizba kowanne ta danka shi a hannun iyayensa, shi ma nasara ne. Mun samu 'yan goge mutum bakwai. Mun kama barayin masu bin mata in aka cika yawa. Sannan mun samu barayin waya mutum biyu. Sannan mun samu masu sai da maganganuwa na gargajiya wanda suke damfaran mata. Akwai mutumin da zai zo, mata suna layi, sai isa wani abu a bakinsa, sai i ciji hannun mace, sai kawai fito da wani abu kamar jini, nan kuwa wata ciyawa ce yake sawa a zubin ya cire mata cuta. Mun kama shi shi ma duk a wannan aikin da aka yi na sati. Yana daga cikin nasarorin da muka samu. Amma ranka daɗe, gidan zu ɗan ƙorafin mu shine har yanzu ba mu da ofis saboda ba sa son aikin mu.
Wannan Rubutawa za ku yi.
To shikenan.
Kuka rubuto, insha Allah.
Na ji ma akan issue ɗin ba mu haɗu da MD ɗin ba.
Za mu yi magana da MD, gaskiya namu ne. Muka yi masa bayani za a yi.
Da suka kama shahararrun marasa mutunci ne a TikTok. Sun gundura mutane.
To sai wa kuma za a gabatar?
Ranka ya sa, waɗannan abubuwa kaɗan ne daga ciki da kaji, amma kafin in kankare zan ba OC operation ya faɗi kwabi, saboda a cikin wannan yanayin ma akwai gangamin da muka yi da fafatawa da muka yi.
To OC operation, gare ka.
Assalamu alaikum. Ranka yadda, kamar yadda mai girma ACG ya faɗa, akwai gurin da muka je inda kusa ya yi kusa da anti stolen waya na can Jajira. A nan gurin babu ko shakka mun sha wahala. Bayan mun kamo su mun dawo no man's land. Nan 'yan daudu ne suke zama, kuma ake yi wa namiji ne yake yi wa mace kitso.
Namiji yake wa mace Kuma ba matarsa ba.
Namiji yake wa mace kitso. Ba matarsa ba. Ita kuma macen tana yi wa maza yankan farce.
Kaji mai ko a juya.
Wanda a nan sai da muka biya civil defense kuɗin gilasan saboda artabin jifa. Da ƙyar dai muka fito, amma dai alhamdulillah mun kawo mutum huɗu. Su ma daga cikinsu mutum biyu suna kotu. An kai su watan trial, za mu koma sati mai zuwa. Sai kuma kamar yadda ya faɗa, matsalar mota, ranka ya daɗe, domin da yawa ana yi mana kira da daddare, wanda rashin abin hawa mai ƙwari ina sawa ba ma iya kaiwa. Ko jiya an kira waya ta ya kai sau huɗu saboda hirar da acting yayi cewa ga kaza ga kaza, amma sai ka ga baka da gaɓar da zaka iya kaiwa ga wannan gurin.
Gaskiya ne.
Haka muna roƙon a duba wannan al'amari domin samar da.
Insha Allah. To sai wa?
Ranka ya sa, saboda lokaci a nan muke gani mu takaita, tun daga kwafi gaba ɗaya za mu gabatar ma.
Sai OC wa za a gabatar? Ka ƙara gabatar da guda biyu.
Ranka ya ga kafin patrol, ga mai ɓangaren shari'a wanda duk alfarmar da muke samu ta alƙalai muna cin arzikin wannan saboda mun samu musu da ma'aikata.
To bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Suleiman Sadis Tahir, OC Shari'a Court of Appeal. Muna aiki a ofishin Gidan Dakari. Akwai shari'a, akwai kotuna a wajen. Kuma gaskiya mu dai a alfarmar da aka yi sosai a wajen nan, ran da muka shiga suka gayyace mu muka je wajen nan, lungu da saƙo na gidan nan sai da suka zagaya da mu. Suka nunnuna mana manyan ma'aikatansu da ƙananan ma'aikatansu. Sannan kuma akwai mutane da suke shigowa, mata su shigo ba san ma inda za su je ba. Masu yawon banza haka dai suka samu muka yi aiki kuma mun kankaɗe duk waɗannan matsalar. Sannan akwai wata shari'a da aka yi wanda shi gidan da kadin ya yi har ya ba mu kwafi ɗin shari'ar da aka yi, tana nan a wajen mu insha Allah. Allah ya taimaka.
To yayi kyau.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da yake wurin kai dai mun riga mun tashi mun koma kyan gaba ɗaya da zama. Babu da sauran aiki a nan sai mun raka alhazai sun riga sun tafi, muna jira kuma can sai Allah ya dawo da su. Yau muna tunanin ma za su fara dawowa in Allah ya yarda. Aikin da muka yi na Haji Camp, an riga an ɗeba alhazai guda 3,535 ne suka riga suka tashi a jihar Kano. Kuma mun riga mun yi aikin lafiya mun gama lafiya. Babu wanda ya samu matsala. Marasa lafiya mun taimaka musu mun kai su har cikin airport. Wanda duk suka rasa wani abu ko suka yadda wani abu, in har abin ya riga ya zo hannunmu muna ƙoƙari mu ɗauka mu riga mu ba su. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Umar bin Adam, OC Traffic. Alhamdulillah, gaskiyar magana ɓangaren traffic wato muna samun nasarori wajen tsallakar da yara da ainihin dattijai da kuma shi mana irin albarkar da suke yi wajen tsallakar da su da kuma kula da hanyoyi da ake fama da matsaloli na abin da ya shafi cinkoso. Idan wani lokaci mu babbar dai matsalar da muke samu shine lokacin da aka buƙaci wasu wuraren an kira mu cewa ga guri kaza ya cinkushe, to muna ƙoƙari sai dai mu tafi a ƙafa Don mu je mu ƙoƙari mu ga mun warware. In kuma gurin da nisa, to nakan yi ƙoƙari.
Ga girman Kano, ga faɗinta, ga yawanta, ga
Eh, nakan yi ƙoƙari sai in kira kaman wasu kwamandojin cewa don Allah an gaya min cewa ɓangare kaza akwai buƙatar ana aiki.
Idan abin da ya kamata ku yi kenan.
Na'am.
Local government su zama waɗanda suke aikin traffic a local government kuna da alaƙa da su.
Gaskiya ne.
Kuna da lambar su.
Ƙwarai kuwa.
Kamar yanzu kaga kana an kira ka a Kumbotso.
Haka.
Kafin ka je Kumbotson ma daga nan kilomita nawa ne?
Gaskiya ne.
Ko an kira ka a Ungwaggo.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Kaga sai kai waya ga waɗanda suke Ungwaggon cewa su taimaka a guri kaza ana samun matsala.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sai su je su ba da haɗin kai a gurin. Me ke faruwa a asibitin Maka?
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Hussein Muhammad Rabiu. Asibitin Maka, alhamdulillah, asibitin Maka.
Me kuke yi a asibitin Makan Hizba me take?
Aikin da ake yi, akwai duk da aka na asibitin. Sai da an raba 'yan Hizba suna nan. Kuma a ta kiran suna da ake na shigar da 'yan Hizba, screen ba da namba da kiran suna da kai 'yan Hizba su suke yi. Hatta wajen magani da wajen shigar da wani mutane wajen aiki. To duk 'yan Hizba ne suke yi. Duk ɗan Hizba ya ce wannan wajen bai da to su ma suna ba da haɗin kai, ba sa yadda. Amma duk ɗan Hizba ya zo ya ce ga wannan, to kai ma ɗaya da aikin sun fi yadda ma da 'yan Hizba a ko'ina cikin asibitin Maka.
So Hizba suna taimakawa wajen sa mutane a layi Da tunda mafi yawa makafi ne suke zuwa da masu larurar ido.
Suna taimakawa a layi.
Wani sai an masa jagora inda za a kai shi ma bai sani ba.
Duk aikin suke. Bai sani ba.
Sai an sa shi a layi, sai an taimaka masa.
To duk wannan kusan 'yan Hizba duk su suke wannan.
Eh, wannan da aikin jin kai ne da Hizba take yi.
Da aikin Ko screening aka yi a waje, in aka zo 'yan Hizba suke tantancewa. An ba da dama 'yan Hizba nawa suke aiki a can wajen, sun kai wajen su takwas. Maza da mata.
Sun ɗauke su a matsayin ma'aikata.
Eh, su ma'aikata ne a wajen.
Suna aikin Hizba kuma can suna taimaka musu.
Eh, Sun kai mun takwas maza da mata.
To yayi kyau. Me kuke yi a asibitin Nasarawa?
Alhamdulillah, ranka ya daɗe, a asibitin Nasarawa akwai matsaloli kafin mu zo. Kamar lokacin da 'yan Hizba suka fito patrol, wajen ya zama matattara na su yi su gudu. Saboda wajen ana gani kamar waje ne na gwamnati, sai su zo su ɓuya. So akwai irin kamar ma'aikata wanda za mu ce ɓata gari daga cikinsu suna ba su mafaka a nan kafin zuwan Hizba wani wajen. Amma da zuwan mu shine ma dalilin da ya sa suka nemi 'yan Hizba a kawo su asibitin kenan. To nan ka daɗe mun samu nasarori ƙwarai da gaske tun da muka zo wajen suka tabbatar da 'yan Hizba a wajen nan. So in sun zo, maimakon da su faɗo nan asibiti, sai su nemi waje, ba sa zama a wannan wajen yanzu.
To ɗaya kenan, sai me na biyu?
Sai abu na biyu, ranka ya daɗe, sai matsalar sosai kuwa.
Taimaka marasa lafiyan, kuna taimaka musu wajen shiga layi da karɓar kati Da
Ai, ranka ya daɗe, yawwa. Dama asibitin dama yana da cunkoso ƙwarai da gaske, especially ɓangaren mata. Muna da mata da suke ƙwarai da gaske, don za ka samu akwai matan da suke aiki wani lokacin da safe suke aiki zuwa ƙarfe 4, saboda yawanci matan aure ne. Amma akwai yanayi in ya zo, wallahi sukan iya ba mazajen su haƙuri su zauna saboda har kusan wasu ma su kwana a wajen. Saboda irin nauyi, cunkoso na mutane sosai wallahi ranka ya daɗe.
Cunkoso da mata da suke zuwa masu larura.
Haka maza wani lokacin za a kawo mutane da emergency haka, haɗari ya faru, sai ka samu mutane an zo an cunkushe asibitin. Wallahi ranka ya daɗe, wani lokacin sai mu kwana 2 ba mu je gida ba. Idan aka samu irin wannan yanayi. So ranka ya daɗe, mun samu nasarori ƙwarai da gaske, kuma suna jin daɗi kuma sun yaba ƙwarai da gaske ranka ya daɗe. Kuma sun gaya min cewa ma in Allah da bayan ka dawo za su zo su yi godiya da irin nasarorin da muka samu.
Sun sama muku ofis?
Eh, akwai ofis da suka samu.
Da banɗaki
Nan da bai fi sati 2 ba kenan ma.
Ok.
Eh, insha Allah.
To yayi kyau. Sai waye?
Maganar yaran da suke zuwa jinyar 'yan uwansu suke appointment da samarin su su baro marasa
Eh, kaji wata sabuwa kuma.
Yauwa ranka ya daɗe, yauwa. Yauwa, eh, so mun samu nasarori don mun kamo wasu ma har mun kawo su a wannan lokacin. Hal saboda sai su taru kamar majinyata haka.
So su tunda kama yanzu misali dama ana rashin lafiya, za ka ga an yi gayya kamar biki.
An yi gayya, Kamar biki, eh.
'Yan mata da samari, sai a je wai duk an je jinya wannan mara lafiya.
'Yan mata, Yauwa, sai to sai ne yake zama matattara.
To sai kuma ya zama matattara tunda samari ne da 'yan mata. Kuma ga baba ba shi da lafiya, kowa ba ta da lafiya, ba za a san me ake ciki ba. Sai a zo a dinga yin abubuwan da bai dace.
Allah ya taimake mu, ma'aikatan suka ba mu haɗin kai, duk wanda ya zo majinyaci baya wuce mutum biyu wanda suke jinyanci yanzu. An daina wannan zaman kawo waje kamar gidan biki a taru. Ma'aikatan asibitin, hukumomin asibiti sun ba mu haɗin kai, ban samu nasara akan wannan ranka ya daɗe.
Alhamdulillah. Wannan na kusa da kai shi kuma fa?
To, assalamu alaikum warahmatullahi.
Zauna.
Ranka Isa Aminu Sa'idu Yakasai sunana, kuma ni ne team leader mai kula da Markaz Khulafa'ur Rashidin.
Shi a ina yake?
NNDC Quarters. Masallacin Sheikh Umar Abdulwahab.
Ok, me ake a gurin shi?
So alƙalai dalilin kusan zuwan mu shine kafin mu je wurin nan matsaloli ne suka yi tare suka yi yawa na sace-sacen ababen hawa da takalma. Baya da za a je da takalmi mai ɗan tsada, to sai an neme shi a rasa. A rana sai a sace takalmi sama da 30, musamman ranar
Wanda ma gashi duk masu zuwa da takalmin masu ƙarfi ne.
musamman Musamman ranar Juma'a. So da kuma sace-sacen wayoyi da sauransu.
To kuma da Allah
Wace shawara kuka ba masu takalman su dinga sa shi a leda?
Abin da muka ba su shawara shine su daina saka takalmi mai tsada.
Yadda ake a harami. Kaga bakin harami akwai leda, sai ka karɓa ka sa takalmin ka ɗaure ka shiga da abinka.
Na farko dai Su management na masallacin mu ba su shawara, aka yi irin yan drop drop ɗin nan, yan kantoci ake ɗora a ciki a tsakiyar masallaci.
A ciki, Kowa shiga da takalminsa.
Na biyu kuma Muna muka ba da sanarwar cewa a daina zuwa da takalmi mai tsada, a sako slippers a ture shi. To in mutum ya sako slippers lafiya lau, zai zo ya ɗau abin sa ya koma.
Inda shi silifa an ka ɗauka ma dai wahala ce.
Kuma sannan wata nasara da Allah ya taimake mu a lokacin sallar itikaf, da yake wasu ɓata gari suna shigowa, barayi, su ba itikafin suke ba. To ko muna shiga cikin su, wasu mu a farin kaya, wasu a wai. To haka mun zazzakulo barayi ko a azumin nan sun fi guda 10. Wani ma akwai a cikin su har ya saci
Ya yi niyyar kamar ya shigo itikafi.
Eh, amma ko ba itikafin yake ba.
Da komai da komai, amma so yake ai bacci ko ana ta sallah ana kuka, shi kuma ya je ya kwashe wa masu itikafi.
ya sata. To duk irin wannan mun samu nasarar daƙile irin wannan abubuwan da sace-sacen takalman da ababen hawan.
To ababen hawa su kuma wani tsari kuka yi?
Su ababen hawa, abin da muka yi tsari, akwai wani guri da aka bar miki ake ɗora babura, sai a kulle gate din. Kuma mun kowa ya sani duk mai zuwa masallacin doka ne, idan aka idar da sallah sai bayan minti 5 sannan kowa ya halara ya zo, sannan za a buɗe.
Ba kwa ba mutum wata shaida? Ba kwa ba mutum wata shaida?
Ai wannan ranka dai sai mu kama kanmu. Ai ba shi, ai mu mai da tsarin, sai dai kawai mu kulle gate din. Eh, wani sai je fake irin sa.
Ok, fake irin sa.
Ya zama rigima. To ba shi da, amma dai kawai za a ajiye, za mu kulle gate din, ba za a ɗauka ba sai bayan minti 5 da idar da sallah sannan za a buɗe, kowa ya zo gurin.
An sallah Duk mai abin hawa ya je kan abin hawansa.
Sannan su zo su ɗauka, yawwa. To shi da lokacin ɓarayin ba sa samun dama. To wannan dai kusan nasarori ne.
Akaramakallahu, kamar yadda ka ba da umarni, wa'annan su ne dakarun operation. Kuma akwai abu ɗaya da biyu nake son ƙara. Lokacin da muka yi fira a wannan sallah, akwai 'yan TikTok, akaramakallahu, masu tsara titi. Kawai motoci suna tafiya sai su je su tsara titi.
Creating content.
Yawwa, sai su je su kwanta suna wanka. To mun ba da sanarwa a madadinka cewa duk inda aka gani a san da operation, kuma gaskiya mutane suna ta addu'a an fara aiki a kai. Na biyu, akaramakallahu, mun kai ziyarce-ziyarce wajen hukumomin 'yan sanda da sahafizu, tunda kwamishinan ya zo nan. Mun je mun ga shugabannin OCs din. Alhamdulillahi, akwai wata gaba ma da muke so sai ka shigo ciki, kamar da ka sabe wa Hisba wannan alfarma. Tsohon chief registrar da duk inda muke so zai ba mu search warrant. So da shiga gida ba izini, wannan ba daidai ba ne da son to yakan sa kotu ta ba mu search warrant. To an canja wani ya zo, muna ba da shawara a kai ziyarce shi, shi ma ya ba da gudunmawar da wancan yake bayarwa.
Shi ma za mu neme shi ma namu ne insha Allah. Sosai.
In ya ba mu wannan, ba gidan da ba za mu shiga ba, ba inda ba za a fasa a shiga ba. Saboda wasu wuraren in seal ne wajen, to akwai matsala shiga, sai su karaka. To wannan dai shine dai a taƙaice, a kar makallahu. Sai kuma show of force da muka yi na jihar Kano, wannan ya ba da ma'ana. Sojoji da 'yan sanda sun yi nasu wajen mota 30, mu kuma mun fita wajen mota 10. Mun shiga unguwanni wajen akalla 15 da shi AC da fage da safe da sauransu. Wallahi malam, duk inda muka shiga, wasu ce Allah ya ƙara wa Daura lafiya, wasu ce Allah ya taimaki aikin Hizba, wasu ce Hizba ga kuɗi ga lada. Kowa da akwai abin da yake faɗa. To wannan ya 'yan Hizba daɗi, kuma wannan ɗin da aka yi ya jawo masu ɓarna sun ja baya, saboda mun je.
Shi dama amfanin wannan zagayen. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda jama'a suke ta yawan tambayan mu in mun shiga wasu jihohi ko mun shiga wasu ƙasashe, suna tambayan ayyukan Hizba, ko kuma nan da AIG ya zo da kuma commissioner of police, in suka ga aikin da ake yi sai su ta cewa ya ba su jama'a ba su san da irin wannan aikin ba, balle su ga irin gudunmawar da za su bayar. Kamar yadda muke cewa, Hizba ta kowa ce. An kafa Hizba na yau tsawon shekara 25 domin ta bawa al'ummar musulmi gudunmawa wajen ƙara haɓaka tarbiyya da haɓaka ilimi da haɓaka zaman lafiya da haɓaka addini da haɓaka imanin mutane da kuma ƙara wa mutane son Allah da manzansa da kishin musulunci da tarbiyyar yara da kula da iyali da sauran harkoki na zamantakewa, haƙƙin maƙota, haƙƙin 'yan uwa wanda ba musulmi ba ma suna amfanuwa da wannan Hizba. To Hizba ta kowa ce. Duk wanda yake shirye akan zai ba da wata gudunmawa ta shawara ko gudunmawa ta ilimi ko gudunmawa ta kayan aiki wanda yake gani, ya zo ya tuntuɓe mu a Hizba. A shirye ake. Dama daga cikin ƙofar da aka buɗe Hizba a cikin dokarta cewa tana iya karɓan gudunmawa daga wasu. So wanda yake shirye ya ba da mota ko ya ba da mashin ko ya ba da wata gudunmawa ta wani kayan aiki ko da shawara ce rubutacciya, zai iya ba da gudunmawa. To Hizba a shirye take ta karɓi wannan gudunmawa kuma ta sa shi inda ya kamata. To kuma sannan muna godiya ga jama'a da suke mana addu'a, suke ba mu shawarwari, suke ba mu goyon baya. Muna kuma godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Wanda yanzu haka fayil ɗinmu guda uku yana gabansa, kuma akwai maganar canjin uniform wanda magana da shi yanzu kawai jira yake mu kawo kalar da muke so a sa ya zama. Akwai maganar ƙarin allowance na 'yan Hizba, wanda yau shekara kusan 20 kenan da ɗaya 'yan Hizba ana ba su 10,000 allowance a local government, 15,000 a local a jiha, wanda in ka bibiya 300 kenan wannan ko 500 kenan a kullum. Wanda kun ga irin aikin da ake yi mafi yawa da aljihunmu muke yi da kuma gudunmuwar da ake samu daga dan dai Allah ya sa Hizba duk masu kishin addini ne aka zuba a ciki. Lokacin da aka ta neman sai an yi shari'a, sai an dawo da tsarin musulunci shekara 25 da ta wuce baya, duk waɗanda suke zuwa wajen laccan nan da waɗanda suke zuwa wajen taro da waɗanda lokacin da su Dr. Faruk ce Allah ya ji kansa suke lacca, su Sheikh Ja'far Allah ya ji kansa, da sauran malamai da aka yi ta haɗuwa ana ta laccoci a unguwanni, duk waɗanda suke haɗuwa ɗin nan suke kabbara, an ce Allahu akbar, su ce Allahu akbar sau huɗu. To su ne aka tattare su ga baki ɗaya aka zubo su a Hizba. Da aka Hizba kulasa ce ta masu kishin addini kam aka tattare su aka zuba su a Hizba. Lokacin da aka yi Hizba ta gwamnati, muna da mai zaman kanta, sai aka ce to ai ba zai yi a ce Hizba guda biyu a jihar Kano ba, ga ta gwamnati ga mai zaman kanta. To da haka sai aka ce to mu haɗe Hizban gaba ɗaya a shigo, tunda an yi doka kuma an samar da space ɗin da 'yan Hizba za su zama kusan 10,000 a lokacin. To sai muka zo aka yi interview duk aka shigo da 'yan Hizba. To shi yasa duk nan wanda ka gani a Hizba mai kishin addinin musulunci ne, mai san addinin musulunci ne, mai sha'awar addinin musulunci ne, mai haɗa ko da an ga kurakurai, to wannan kurakuran percentage ɗinsa kaɗan ne, amma aiki ake tukuru domin taimaka al'ummar musulmi da taimaka jama'a da taimaka gwamnati da taimaka jami'an tsaro da kawo zaman lafiya. So muna godiya ga duk waɗanda suke mana addu'a, mu ma muna sa ku addu'a. Muna godiya ga waɗanda suke ba da gudunmawa da waɗanda suke ba da haɗin kai da waɗanda kuma suke ƙarfafa mana gwiwa da shawarwari. Kuma insha Allah ƙofar mu a buɗe take. Muna fatan Allah ya taimaka, Allah ya sa albarka, Allah ya sa alheri, Allah ya taimake mu baki ɗaya, Allah kuma ya ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa, Allah ya ƙara haɓaka tattalin arziki. Sauran jihohinmu gaba ɗaya da suka kafa Hizba muna yin zumunta da su ko muna sanin halin da suke ciki. Yanzu haka ma na jin a satin nan Sokoto za su zo, za su yi kwana 5 tare da mu domin su ƙara koyon aikin Hizba ɗin nan, tunda kamar can Hizba sabuwa ce, nan ko mun shekara 25 muna yi. So za su zo a zauna a tattauna akan yadda za a ƙara inganta musu wato aikin Hizba ɗin. To muna godiya ga duk jihohin da suka karɓi aikin Hizba ake ta inganta shi, kuma insha Allah za a ci gaba da wannan aiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya rabbana subhanallah ni'imaka min hamdan lillah ya dhal jalali ya Allah.